Turƙashi, an bankaɗo 'yan matan Kannywood wanda suka yi aure a baya. Dangote, don Allah ka zo ka taimaka wa Kano, cewar Ayatullahi Tage. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an bankaɗo wasu manya-manyan 'yan masana'antar TikTok da kuma Kannywood waɗanda suka taɓa yin aure a shekarun baya, inda dai da fari shi wanda ya bayyana waɗannan 'yan mata, ko kuma in ce zaurawa, tunda sun riga da sun taɓa yin aure, wato Malam Shafi'u, shine fa wanda ya fito ya bayyana su. Da fari dai ya fara da shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan kuma haɗe da Kannywood, wato Momee Gombe, inda ya ce fa gaskiya Momee Gombe ba a taɓa tunanin za ta fito daga cikin gidan mijinta ba, domin kuwa fa ana ganin tamkar cewar fa Momee Gombe ta riga da ta samu wajen zama, amma kwatsam sai aka hango ta a cikin Kannywood. Daga nan sai ya koma kan wannan shahararriyar tsohuwar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan wadda har yanzu ludayinta yana kan daho, wato Ummi Shehu, inda iya magana akan cewar ita Ummi Shehu ma tana da 'ya matashiya, ko kuma dai in ce budurwa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
List ɗin zawarawan Kannywood riɗa-riɗa waɗanda suka kaso aurensu suka dawo harkan fim, harkar banza. Na farko muna da Momee Gombe. Momee Gombe, kina gidan mijinki salami na alami na sami ina wa ɗana. Ruɗin duniya da ruɗin sheɗan, harkar banza, harkar fim da waƙe-waƙen banza, kika kaso aurenki kika dawo harkar waƙe-waƙe da fina-finai. Gashi yanzu kin tara kuɗi, kin tara kuɗi dududu. Wallahi aka tara mutane aka ce ku faɗi adadin fina-finan da Momee Gombe ta yi, wallahi babu sahihai na zo a zo a gani. Babu. To ina suke? Wani fim ta yi? Yan waƙe-waƙe ne na banza, ana shigan banza, ana tsuke jiki, ana tallan jiki, harkar banza. Kin kashe aurenki, gashi yanzu kin yi ɓatan ɓakatanta, kin wulaƙanta kanki, kin zama yar banza. Yanzu ba mai kallon miki kallon mutumin kirki, duk duniya kowa a wangale yake kallon ki. Kin yi asara wallahi. Allah ya shirye ki. Sai a mutum na biyu muna da wannan yarinyar Asma'u Wakili. Wai Asma'u Wakili kun bazawara ce fa yarinyar nan fa, kuna ganin ta, matan nan kuna ganin ta, ina yarinya, matan nan bazawara ce, ta aure tun tala-tala da daɗewa, ta kaso auren ta dawo harkar fim, harkar banza. Ita ma ka ce ta faɗi fim ɗin da ta yi a duniya, wallahi sahihai ba za ka iya kawowa ba. Amma kuma me, ita ma ga ta yanzu ita ma wata celebrity ne. Kin zama bazawara, kin kaso aurenki a banza, kin zo kina yawon banza, yawon wofi, yawon tazubar. Da kin yi haƙuri kin zauna a gidan aurenki da ya fi miki alkhairi da zaman lafiya. Amma wannan rayuwar ba za ta taɓa fishe ku ba. Dukansu waɗanda kuke koyi da su, ba wanda ya taɓa kawo 'ya'yan shi ya ce su zo su yi irin wannan rayuwar. Ga yanzu kin zama yar iska, ba ya miki kallon mutumin kirki, kin yi asara. Allah ya shirye ki. Sai kuma muna da Umma Shehu. Umma Shehu ita ma kai bana jin daɗi wallahi. Umma Shehu, kina da ƴa budurwa, ba zan so, ban so, duk da cewa Allah ya shirye ki yanzu, baki irin wannan abubuwan, kin kama mutuncin yanki, alhamdulillah. Amma kin kaso aurenki kin dawo harkar banza. Wannan raye-rayen da kika dinga yi duk ba su dace ba, harkar banza ce. Da kin zauna a gidan aurenki da yafi miki alkhairi. Amma na ji daɗi yanzu yanda kika kama kanki, baki abubuwan da yake saboda ki kare mutuncin ƴarki, kin kyauta. Amma da kin sani, da kin zama a gidan aurenki da yafi miki alkhairi fiye da haka. Sai na gaba muna da Amina. Wannan yarinyar Amina, wannan yarinyar ne kun gane ta. Ke ma kina da ƙarancin shekarunki, harkar banza, harkar fim ta ruɗe ki, kin dawo harkar fim, kin yi asara wallahi. Yanzu kin zo kin zubar da mutuncinki, ba me yanzu fa kai kai, Allah ya wadarar naka ya lalace wallahi. Yarinya ƙarama malam, yarinya ƙarama, kin dawo ƴar iska kawai, kin dawo kawai kina harkar fina-finai, harkar banza. Ke ne can, ke ne can, wai ke ga celebrity, celebrity cin banza da wofi. Me za ki ƙara da shi? Da kin zauna gidan aurenki da yafi miki alkhairi, da kin kulli kin zauna kin yi aure kin shiga aljanna a nan gaba. Amma wannan yawa yawan duka ba su da amfani, ban ga amfanin su ba wallahi summa tallahi. Ki je ki koma ki aure, in ba haka ba wallahi kin tsinka ta za ta ki a Laraba. Kin dawo kin yi bleaching, kin yi salƙa zamiya.
Duk haƙoranki sun yi wani iri, ba kyan gani. Sai na gaba muna da Aisha Najamu. Aisha Najamu, ke hadda yaya kina da shi, ke kin ɗan yi dabara tunda kin haihu, amma kuma ke ma kin yi asara saboda kina jan ma ƴaƴanki zagi, ko in ce zaki ja musu zagi nan gaba. Billahi lazi ba su alfahari da ke ba. Kin zo kina wani lullumshe ido a fim, ana sexy eyes ne da ita, kina ƙara wani lanƙwashewa, ƙatuwar banza, kin yi girman banza, kin yi girman rogo. Me amfanin irin wannan da ƴaƴanki kin zo kina zubar musu? Yanzu ƴaƴanki yanzu ba su yi alfahari da ke ba. Dududu yanzu wallahi in kika girma baki kama kin daina wannan abin, kin dawo kin tuba, kin yi kuka, kin bada haƙuri ba, kin ba jama'a, kin tuba ga Allah, na rantse da girman Allah ƴanki suka taso, wallahi wallahi in baki wasa ba sai an samu wanda ya zane miki jikinki saboda cutar da su da kika yi. Wallahi kin zama musu mutunci. Allah ya shirye ki ma. Sai na gaba muna da Samha, Samha M Inuwa. Samha, ke ma kin kaso aurenki, kin faɗo harkar fim da ƙarfinki. Ke ma a ce ga fim ɗin da kika yi takamamme babu, sai waƙe-waƙen banza. Ga kinan ke ma wai mai kuɗi ne ko sai baby ko baby ƙarya, bebin banza, baby oh wancan bebin kenan ko shi ne yake baki kuɗi, wancan bebin kenan. To da haƙuri kika yi kika zauna a gidan aurenki, na tabbatar da ya fi miki alkhairi fiye da wannan rayuwar da kike. Saboda yanzu kin riga kin gama zubar ma da kanki mutunci a idon duniya, kowa kallon mutumiyar banza yake miki. Baya da amfani wannan rayuwar. Kin yi asara wallahi. Allah ya shirye ki. Sai mutum na gaba muna da Sadiya Kabala. Ko da ke Sadiya Kabala ba ma aure aure ke kika yi ba, ma aure guda ɗaya bane, aure aure kika yi, auren ki suna da yawa, duk na sani fa. Ki tsoma biyar, ki wanke 10, ki tsoma biyar, ki saka ki aura. Ga kinan kin girma riɗaɗɗiya, kina rawa a cikin jama'a, jiki yana ɓari, kina cutar da kanki, kina cutar da jama'a. Kin ji kunya wallahi. Riɗaɗɗiya kamar ki, baki da ɗa ko ɗaya, baki da ƴa. A haka za ki gama ki mutu ki jagwal, ki jagwale, ki caɓe, ba ki sake moruwa ba. Gab kike kina zagayen ƙarshe wallahi. Ki bi kanki karatun ta natsu wallahi. Allah ya shirye ki. Sai na gaba muna da Raliya Jibrin kike ko Radiya ne? Ke ma ɗin baki daɗe da yin aure ba, abin takaici, abin haushi, sai ga ki kin fito idon duniya kin fara bidiyoyi tsirara da hotuna. Ke ma kin kaso auren ko kin dawo iskanci da rashin mutunci, kina ganin shine fita. Wato ke kina can gidan auren kuma nan na tsone miki ido. To billahi allazi la ilaha illa huwa, kin tafka kuskuren da zai ci gaba sahu sahun gaba a kurakuran da ake a duniya. Kin yi asarar duniya da lahira. Kuma in baki je gidan miji kin yi bauta ba, za ki bauta ma ƙattai. Dole sai kin yi ɗaya wallahi. Baki dubara ba. Dukkan su nan ka faɗa mun wanda ta yi wani fim cikakke, fim a ce cikakkiyar fim ne, amma ka je kuɗaɗen da suka mallaka a rayuwa. Yanda aka zo ka ce ina suke samun kuɗi da sauransu, sai a ce ai ka shiga abin da kaza kaza. Ƴan uwan yayyin mu ne musulmai, dukkan su ba wanda bata ba shekara 40 baya ba ko sun har 40 irin ba biyu ko na abu. Kuna ganin su hoda ce fa, dukkan su tsofaffi ne, ba wata wacce ku ce yarinya ne. Ku je ku bincika in kuna ganin sharri ko ƙarya nake. Allah ya shirye su, Allah ya gane su gaskiya. Masu ƴaƴan, Allah ya sa ku kama mutunci ƴaƴanku, ku ci gaba da ku kama mutuncin ƴaƴanku, ma'ana ku yi aure kenan, ku je ku yi istighfari, ku riƙe mutuncin kanku yanda ƴaƴanku za su yi alfahari da ku. Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ayatullahi Tage ya yi kira ga Alhaji Aliko Dangote da ya zo ya taimaka wa jihar Kano. Bayan da muka hangi wani faifan bidiyo da wannan shahararren dan masana'antar TikTok ɗin nan kuma haɗe da Kannywood, wato Ayatullahi Tage, ya fito inda yake kira ga manya-manyan ƙasar nan ko kuma dai masu arzikin Afirka irin su Alhaji Aliko Dangote da kuma Buwa, inda yake kira ga su da dan Allah su zo su taimaka wa arewacin Najeriya, musamman ma jihar Kano, domin kuwa fa ana fuskantar matsalar tsaro da kuma dai babu wani abu da za a tashi a ce fa yau gashi a arewa aka gina shi, musamman ma ya ci a ce yanzu Kano ko kuma dai arewacin Najeriya muna da rijiyar man fetur, amma an ɗauke ta an kai ta wata Lagos, kuma Lagos fa a kudancin Najeriya take. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato magana ta dan Allah, ya kamata a ce mu wa kanmu faɗa, mu tsaya mu duba abin da ya kamata a ce mun duba. Za ku ga na saka hoton Dangote a saman bidiyon nan. Wato duk lalacewar naka sunan shi naka. Ba mu da ra'ayi ko guda ɗaya na wai bambancin kudu da arewa da kaza da sauransu. Amma dai a tsarin da arewa take tafiya, lallai lallai muna buƙatar kyakkyawan haɗin kai domin taimakon kanmu da kanmu mu kai matakin da muke so mu kai. Allah ya albarkace mu da mutane, manyan mutane waɗanda za su iya zuwa yankin mu su yi mana abin da ya kamata. Amma mummunan baƙin halinmu da ƙiyayyar da muke wa junanmu da babban burin mu ga kawai mun kassara namu, wannan abin yake sa abubuwa da yawa ba sa gudana a yankin arewacin Najeriya. Yanzu a wannan ƙadiyar da take faruwa tsakanin Dangote da masu irin harkokin man fetur da waye da sauransu. Yanzu dan Allah sai an gaya wa talakan arewa ya fito ya iya yin sa da bloggers ɗinmu da kowa da kowa akan wannan ƙadiyar, Dangote ya zama ya samu nasara akan mutanen nan? Har sai an zo ana gaya maka? In ma bai samu nasara ba, to a zauna a samar da tsarin da kowa zai samu dama a matsayin shi da ɗan ƙasa wanda ya saka dukiyar shi ya abin da ƙasa take buƙata, a ce kowa an yi abin da kowa zai amfana. Yanzu abin da muke gani gashi nan a zahirance. Mu a arewa an ban mu da rikicin addini, amma har yanzu ban san labarin wani abu a arewa wanda ɗan arewa zai kalla ya tuna shi ɗan arewa ba ne ba. Kullum aikinmu shine rikicin addini. In 'yan wannan ƙungiyar sun yi abu, muka bi gwamnati ta mara mana baya, sai mu ce mu ne 'yan nata, an mana aiki, mu ta mata kabbara, mu ta nuna mata abin da ya kamata. Amma mu tsaya mu kai ajandodinmu, mu faɗi muradanmu, a yi abubuwan da za su inganta rayuwarmu da ta ƙannenmu da ta iyayenmu da ta kowa da kowa ma, ba shi ake yi ba. Dangoten da ya rage mana, an zo an yi refinery nan, muna ganin abu zai yi sauƙi tunda abun nan namu a gida ne, komai zai zama da zai zo mana a yadda muke tunani. Na da ka yi magana sai wani ya zo ya ce maka ai Dangoten shi ma kaza kaza, saboda dama bakinmu mu babu alkhairi, kullum neman laifin ɗan namu muke yi, ba za mu iya zuwa mu faɗi alkhairinsa ba. Ba da wata alaƙa da Dangote ko ta kusa ko ta nesa kwata-kwata. Hasali ina tunanin sau ɗaya na taɓa ganin shi ma ni a rayuwana. To, amma dai duk abin da ya zama na gaskiya mu yi magana a kan shi. Ya kamata arewa mu farka, mu tashi mu gane me ya kamata mu yi irin abubuwan da ake yi a inda aka samu wayewa. Ba wai mu zama kawai kawai ƙiyayya ita ce kawai abin da muka iya muka goge a kai ba. Yanzu idan ka je nan kudancin Najeriya da Tunde Ednut da Very Dark Man, ka kalli yadda suke yin abubuwa don ci gaban al'ummansu. Idan har Very Dark Man zai iya tare hanya ya ce a tsaya saboda wani abu da ya faru a yi wa 'yan yankinsa adalci, to mu ina namu bloggers ɗin? Kawai abin da muka iya sawa, wata ta yi rawar banza, wata ta yi kaza. Har da ni a ciki fa, kar ku zata wai ina gefe. Aikin mu kenan, ba za mu iya ɗauko alkhairi ko mu ɗauko wani abu da za mu yi protest a kai, mu tsaya tsayin daka har a ji mu, a saurare mu, a waigo a yi mana abu. A'a. Kullum abin da muka fi iyawa shine rikici a tsakaninmu, gaba a tsakaninmu, watsa abubuwan da ba su dace ba. Mun mai da hankali akan abubuwan da ba za su taimake mu ba. Ga matsaltsalu kai. Ban san da ya zan kamanta wannan abin girman shi ba a yanda nake kallo. So gaskiya in dai za mu gyara, mu tsaya mu gyara. Amma dai zahiran muna buƙatar mu wa kanmu tsayin daka domin tabbatar da abin da ya kamata a rayuwarmu. Allah Ubangiji ka datar da mu, Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah ka haɗa kan musulman duniya baki ɗaya, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana. Ubangiji Allah ka sa kowa ya fi ƙarfin abin buƙata da yadda zai ya rayu. Allah ka bar mu da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Malam Shafi'u ya bayyana ko kuma dai ya bankaɗo 'yan matan Kannywood da suka taɓa yin aure a shekarun baya, inda dai da fari ya fara da wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan Wato Momee Gombe, inda ya ce fa Momee Gombe ƙatuwar bazawara ce, domin ko fa duk wanda ya sake yanzu ya auri Momee Gombe a matsayin budurwa, to wallahi ya auri ƙatuwar bazawara. Inda ya ƙara kuma magana akan Ummi Shehu, inda ya ce fa ita Ummi Shehu ma uwa ce a Kano, domin kuwa fa ba kwanan nan ta fara fim ba, ya kamata fa har yanzu tana da ya kuma budurwa, bai kamata ta fito masana'antar TikTok da Kano tana wannan abubuwa ba. Duk da dai yanzu ma an rage ganinta a cikin wasu fina-finan, ko kuma dai gaba ɗaya ma Kannywood ɗin an daina ganinta. Sannan kun ga yadda Ayatullahi Tage ya kira ga manya-manyan masu kuɗin Afirka irin su Aliko Dangote, inda ya kira ga su da dan Allah fa su zo su taimaka wa Afirka, domin kuwa fa yanzu gaba ɗaya arewacin Najeriya fa ba mu da abin da za mu ɗaga fa mu ce gashi nan wannan wani ne ɗan arewacin Najeriya ya zo ya yi shi. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labarin? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.